Yau a labaran PMB za ku ji fadar shugaban ƙasar Najeriya ta musanta dawo da ci gaba da musanta dawo da biyan tallafin man fetur a ƙasa baki ɗaya. Majalisar Wakilai ta umarci hukumomin tsaro a ƙasar nan da su gudanar cikakken bincike kan kisan da aka yi wa wasu sojoji a garin Aba na jihar Abia. Za ku ji cewa wani harin sama da sojojin Isra'ila suka kai a wata makarantar Majalisar Ɗinkin Duniya da ke cike da 'yan gudun hijira a Gaza ta hallaka akalla mutane 27. Za ku ji ma cewa ƙungiyar ƙwallon ƙafan Atletico Madrid ta tuntuɓi 'yan ukun Argentina Angel Correa, Rodrigo de Paul da kuma Nahuel Molina akan ɗan wasan gaba na Manchester City Julian Alvarez. Kanun labarin kenan jama'a, assalamu alaikum. Ni ne naku Sani bin Saleh da labaran. Kun saurari muhimman kanin, yanzu sai cikakkun labaran kamar yadda muka same su. Fadar shugaban ƙasar Najeriya ta musanta dawo da ci gaba da biyan tallafin man fetur, inda ta jaddada ƙudurinta na janye tallafin domin amfanin ƙasa baki ɗaya. Wannan na zuwa ne bayan wasu rahotanni sun bayyana cewar gwamnatin tarayya ta yi hasashen kashe naira tiriliyan 5 da miliyan 400 wajen biyan tallafin man fetur. Amma kuma cikin wata sanarwa da mai baiwa shugaban ƙasa shawara na musamman kan yaɗa labarai Bayo Onanuga ya fitar, ya buƙaci jama'a su yi watsi da waɗannan rahotanni. Ya ce an jawo hankalin fadar shugaban ƙasa kan takardun manufofin kasafin kuɗi guda biyu wanda kafafen yaɗa labarai ke ta yatsawa. Ya gargaɗi kafofin watsa labaran da su dinga bin diddigin bayanai yadda suke domin kaucewa yaɗa labarin da zai haifar da rudani a ƙasar nan. Majalisar Wakilai ta Tarayya ta umarci hukumomin tsaro a Najeriya da su gudanar da cikakken bincike kan kisan da wasu 'yan bindiga suka yi wa sojoji a garin Aba na jihar Abia. Da take amincewa da ƙudurin gaggawa na muhimmancin jama'a wanda Abubakar Leman ya ɗauki nauyin gabatarwa a ranar Laraba, majalisar ta buƙaci kwamitinta na tsaro da ya tuntuɓi rundunar sojin ƙasar Najeriya domin tabbatar da gudanar da cikakken bincike yadda za a zaƙulo waɗanda suka aikata wannan aika-aika. Leman ya koka game da kisan gillar da aka yi wa jami'an sojan da ke aikin wanzar da zaman lafiya ba tare da buƙata ba, yana mai ƙarawa da cewa matakin ya zama na 15 kenan a faɗin ƙasar nan. A cewarsa, ana kai harin ne da kashe jami'an soji ta hanyar kai hare-haren bazata a kan sansanonin sojoji da suka hada da shingayen binciken ababen hawa da ma waɗanda ke sintiri na yau da kullum. Ya ce jami'an soji na gudanar da aikin zaman lafiya ne a cikin hidimar da suke yi wa ƙasarsu da kuma tabbatar da tsaron rayuka da dukiyoyin jama'a. Har yanzu kan batun tsaro, rundunar sojojin haɗin gwiwar ƙasashen Najeriya, Nijar, Kamaru da Chadi, wato Multinational Joint Task Force a turance, ta ce dakarunta sun samu nasarar kakkaɓe mayaƙan ƙungiyar Boko Haram guda 140 a wani atisayen da suka gudanar a kan iyakar yankin tafkin Chadi. Babban kwamandan rundunar Manjo Janar Ibrahim Ali ne ya sanar da hakan a wani taron manema labarai a barikin Mai Malari da ke Maiduguri, babban birnin jihar Borno, inda ya ce dakarun sun kuma tilastawa mayaƙan ƙungiyar Boko Haram ɗin har 176 yin saranda. Daga Maiduguri ga ƙarin bayani daga Atiku Galadima. Kwamishinan 'yan sandan jihar Zamfara, Muhammad Dalijan, ya sanar da kama wani ɗan majalisar dokokin jihar da kuma wani tsohon shugaban ƙaramar hukuma bisa zarginsu da alaƙa da 'yan bindiga masu garkuwa da mutane. Dalijan ya bayyana haka ne ranar Laraba lokacin da ya karɓi bakuncin jami'in kula da sashen yaƙi da ta'addanci a ƙarƙashin ofishin Majalisar Ɗinkin Duniya kan yaƙi da miyagun ƙwayoyi da manyan laifuka, Mr. Thomas Parker, a shalkwatar rundunar da ke Gusau, babban birnin jihar ta Zamfara. Inda sai dai kwamishinan kuma bai bayyana sunayen ɗan majalisar da tsohon shugaban ƙaramar hukumar ba ko lokacin da aka kama su. Dalijan ya kuma yi kira da Majalisar Ɗinkin Duniya ta taimaka wajen samar da kayan gwaje-gwaje da bincike domin kaucewa ƙalubalen zuwa Legas domin gudanar da binciken ƙwaf-ƙwaf, sannan kuma ya buƙaci majalisar ta samar da tsare-tsarenta a Zamfara yadda ta yi a Maidugurin jihar Borno. Jami'an hukumar yaƙi da masu ta'ammuli da miyagun ƙwayoyi wato NDLEA ta Najeriya sun kama wasu maniyyata da ke shirin zuwa aikin haji da hodar Iblis a wani samame da suka kai a otal ɗin Emerald da ke Ladipo a jihar Lagos. Daraktan yaɗa labarai na hukumar Femi Babafemi shine ya tabbatar da wannan kame. Waɗanda aka kama sun haɗa da wani mai suna Usman Kamaruddin da Olashukanmi Owolabi da Fatai Yakini da kuma wata mata Ayinla Kemi. Jami'an hukumar ta NDLEA sun gano kwalayen hodar Iblis guda 200, kowannensu nauyinsa ya kai kilogiram 2.20, waɗanda ake zargin za su haɗiye ne kafin su tashi zuwa ƙasar mai tsarki. Shugaban hukumar Brigadier Janar Muhammad Buba Marwa ya yaba wa jami'an hukumar bisa nasarar da suka samu ta cafke waɗannan mutane. Ya kuma jaddada cewa hukumar za ta ci gaba da bin diddigi tare da kamo mutanen da ke yunkurin amfani da addini wajen aikata miyagun laifuffuka. Daga jihar Neja kuma mun samu labarin cewa gwamnan jihar Neja Umar Muhammad Bago ya ce gwamnatinsa ta shirya tsaf don samar da iskar gas a sauwaƙe cikin manyan motocin CNG guda 200 da gwamnatin jihar ta sayo domin magance matsalar sufuri. Gwamna Bago ya bayyana haka ne wajen taron ƙaddamar da motocin CNG da aka yi a Minna, babban birnin jihar, inda ya ce za a buɗe gidajen shan iskar gas tare da haɗin kan kamfanin NNPC nan ba da jimawa ba. Wakilin Rilwan Musa Gawu na da ƙarashin rahoton.
A yayin da gwamnan Umar Bago yake kaddamar da manyan motoci na iskan gas wato CNG 200 da Hilux 50 ga masu tsaro da transformer 50 a garin Minna, ya bayyana cewa wannan zai kawo sauƙin rayuwa ga al'ummar jihar Niger. Gwamna Umar Bago ya ƙara da cewa ɗaliban makaranta, ma'aikatan tsaro da ma'aikatan asibiti za su samu daman sufuri a kyauta, inda ma'aikatan gwamnati za su biya kuɗin sufuri a kan farashi mai rahusa.
We have today come here to commission 200 CNG buses.
A wajen bayaninsa, gwamnar ya ce sun kaddamar da mota CNG 200 da Hilux 50 da transformer 50 domin bawa jama'ar Niger romar demokradiyya ya kasance kaɗan daga cikin abubuwan da jama'ar za su ci moriya a gwamnatinsa. Samar da iskan gas ma motocin CNG ɗin ba zai zama abin damuwa ba, inda a yanzu suna tattaunawa da kamfanin mai na Najeriya NNPCL domin gina gidajen iskan gas a faɗin jihar. Daga filin kaddamar da motocin iskan gas, Ridwan Musa Gau daga Minna, labaran PMB.
Madalla. Mai alfarma sarkin musulmi kuma shugaban majalisar koli ta harkokin addinin Musulunci a Najeriya Alhaji Muhammad Sa'ad Abubakar na uku ya umarci al'ummar musulmi da su duba jinjirin watan Zulhijja na shekarar hijira ta 1445 bayan hijira daga yau ranar Alhamis. Sarkin musulmi ya yi wannan kiran ne cikin wata sanarwa mai ɗauke da sa hannun Farfesa Sambo Junaidu, shugaban kwamitin ba da shawara kan harkokin addinin musulunci na majalisar sarkin musulmi da ke Sokoto. Ya ci gaba da cewa wannan shine sanar da al'ummar musulmi cewa ranar Alhamis wato 6 ga watan Yuni daidai take da 29 ga watan Zulƙada hijira ta 1445 ita ce ranar neman jinjirin watan Zulhijja. Sarkin musulmin ya yi addu'ar cewa Allah ya ci gaba da tallafawa musulmi wajen gudanar da ayyukansu na addini. Watan Zulhijja wata ne na 12 kuma na ƙarshe a cikin kalandar addinin musulunci, yana ɗaya daga cikin watanni huɗu masu alfarma a musulunci, Kuma da musulmi a faɗin duniya suke gudanar da aikin hajji da bukukuwan Eidul Kabir. A cikin wannan wata ne har ila yau alhazan musulmi daga sassa daban-daban na duniya ke taruwa a birnin Makka domin gudanar da aikin hajji da za a fara ranar 8 ga wannan wata na Zulhijja in ya kama, da kuma gudanar da bukukuwan sallar Idil Kabir daga 10 zuwa 13 ga watan Zulhijjan a ko'ina cikin duniya. Waɗannan labarai na zuwa muku ne daga nan gidan talabijin na PMB da ke nan birnin tarayya Abuja. Yanzu za mu leƙa ƙasashen waje domin jin yadda duniyar ta yi yamma. Madalla. Wani harin sama da sojojin Isra'ila suka kai a wata makaranta ta Majalisar Ɗinkin Duniya da ke cike da 'yan gudun hijira a Gaza ta hallaka akalla mutane 27. Rahotanni sun nuna cewa jirgin sama na yaƙi na Isra'ila ne ya jefa bam biyu a kan wasu azuzuwa a makarantar da ke sansanin 'yan gudun hijira na Nuseirat. Hukumar sojin Isra'ila ta ce ta kai wannan hari ne a daidai kan ginin na 'yan Hamas a cikin wannan makaranta. Ofishin yaɗa labarai na Hamas ya zargi Isra'ila da kisan kiyashi mai muni. An ga motocin asibiti na gaggawa na ta kai waɗanda suka ji rauni ta da waɗanda suka rasu asibiti. Tunda Isra'ila ta fara kai hari a Gaza bayan waɗanda Hamas ta kai bawan da Hamas ta kai mata ranar 7 ga watan Oktoba, ta kashe akalla Falasɗinawa 36,000 da ɗoriya. Gwamnatin sojin Sudan ta yi kira ga ƙasashen duniya su yi Allah wadai da tur kan mummunan kisan da aka yi wa sama da mutane 150 a wani ƙauye da ke kudancin Khartoum, babban birnin ƙasar. Gwamnatin ta ɗora alhakin kisan ne kan abokan hamayyar gwamnatin na Al-Nura da ke jihar Aljazira kan shi Janar Hamdan Dagalo, wanda suke kwafsawa da gwamnatin. Rahotanni sun nuna cewa mayaƙan RSF sun kewaye ƙauyen a lokacin kafin su fara mummunan kisan, lamarin da ya tilastawa mata da ƙananan yara tserewa. An sanya hotuna a shafukan intanet na gawawwakin mutane da yawa ana shirin yi musu jana'iza, kuma kawo yanzu ba a san dalilin wannan kisan ba. Majalisar Ɗinkin Duniya ta koka game da ƙaruwar yawan mutane da ke yunƙurin kutsawa zuwa Turai ta cikin Sahara, duk kuwa da irin hatsarin da ke tattare da hakan. Cikin wata sanarwa da ta fitar mai ɗauke da sa hannun wakilinta da ke kula da yankin tekun Mediterranean, Mr. Vincent Cochetel, ya ce ƙaruwar ayyukan ta'addanci a ƙasashen Sahel na ƙara tunzura jama'a ɗaukar aniyar bin wannan hanya mai matuƙar hatsari domin isa ƙasar Turai. Majalisar ta ce rashin isassun dokoki da za su baiwa baƙin hauren kariya a yayin wannan tafiya na ci gaba da zama barazana ga lafiya har ma da rayukansu. Majalisar Ɗinkin Duniya ta ce baya ga al'ummar ƙasashen Sahel, jama'ar yankin Asiya da kuma Gabas ta Tsakiya su ma suna jefa kansu cikin irin wannan tafiyar mai matuƙar hatsari. Hukumar ta ce akwai alamun har yanzu jama'a ba su farga da irin tarin hatsarin da ke cikin irin wannan tafiya ba, yayin da da dama suka gamu da ajalinsu ko kuma cin zarafi, fyaɗe, azabtarwa da kuma yin garkuwa da su. Majalisar ta ce a yanzu jama'ar irin wannan ƙasashe na buƙatar cikakken wayar da kai a game da irin wannan tafiya a maimakon samar da dokokin da za su razana su, ganin cewa da yawa daga cikinsu ba su damu da hatsarin da za su fuskanta ba, matsalar za su cimma matsawar dai za su cimma burinsu, wanda kuma a lokuta da dama baya cika. Yanzu sai duniyar wasanni. Ƙungiyar ƙwallon ƙafa Atletico Madrid ta tuntuɓi 'yan ukun Argentina wato Angel Correa, Rodrigo Del Paul da kuma Nahuel Molina akan ɗan wasan gaba na Manchester City Julian Alvarez. Yanzu zan koma ɗakinmu na wasanni in haɗa ku da wakilinmu na wasanni a Rilwan Musa Gawu domin ya kawo muku yadda ake ciki a fagen wasanni.
Babban kocin ƙungiyar Gombe United, Bala Nikyu, ya ajiye aikinsa a matsayinsa na horar da Gombe United bayan doke su da Shooting Stars suka yi ci 2-0 a filin wasansu na Pantami da ke jihar Gombe. Rashin samun nasara kan Shooting Stars ɗin ya kasance Gombe United ta koma rukuni na biyu a gasar NNL na Najeriya. Bala Nikyu, wanda ya karɓa ragamar aikin ne a hannun Muhammad Baba Ganaro, wanda ya bar matakin a kaka da ta gabata, inda ya ce zai ci gaba da taimaka masu a duk lokacin da suka buƙaci taimakonsa, amma a yanzu yana son ya huta ne daga wasan tamola. A ɓangaren wasannin tamola na mata kuwa, ƙungiyar ƙwallon kafa ta Najeriya na mata reshe 'yan shekara 20 an gudanar da su ne a rukuni ta Korea Republic, Venezuela da kuma ƙasar Germany. FIFA, wanda take gudanar da wannan gasar ɗin, ta fito da jerin rukune-rukunen ne a yammacin jiya a ƙasar Colombia, inda za a fara gasar cin kofin duniya na mata reshe shekara 20 a watan Agusta ta 2024 a ƙasar Colombia. Hukumar gudanar da ƙwallon kafa ta nahiyar Afirka, CAF, ta yi watsi da raɗe-raɗin cewa za a ɗaga gasar cin kofin nahiyar Afirka ta 2025 a ƙasar Morocco. Wannan ya biyo baya ne bayan da FIFA ta kaddamar da wata sabon wasanni da za a fafata a watan Yuni zuwa watan Yuli 2025 a daidai lokacin da za a yi gasar cin kofin nahiyar Afirka. Hukumar CAF ta bayyana hakan ne a shafinsu na X, inda suke cewa za su zauna a matakinsu na kwamiti domin duba yadda za a sauya ranar buga gasar cin kofin nahiyar Afirka, amma a yanzu dai ba su canza wata rana ba. A ƙasar Turai kuwa, inda ake musayan saida 'yan wasa, kulob ɗin Chelsea na ƙasar Ingila ta ce za ta hana Romelu Lukaku koma kowane kulob a matsayin aro, sai dai a saida shi na dindindin.
Gaishe ka Rilwanu. Yanzu kuma za mu koma da ku ɗakinmu na labarai domin kawo mana hasashen yanayi. Na ga alama daga hasashen yanayin gobe ma sai mutanen Abuja sun fito da lemominsu. To ƙarshen labarin kenan, sai maimaitawar muhimman kanunsu. Kun ji cewa fadar shugaban ƙasar Najeriya ta musanta dawo da ci gaba da biyan tallafin man fetur a ƙasa baki ɗaya. Sannan kun ji cewa majalisar wakilai ta tarayya ta umarci hukumomin tsaro a ƙasar nan da su gudanar da cikakken bincike kan kisan da wasu 'yan bindiga suka yi wa sojoji a garin Aba na jihar Abia. Sannan kuma kun ji cewa wani harin sama da sojojin Isra'ila suka kai wa wata makaranta ta Majalisar Ɗinkin Duniya da ke cike da 'yan gudun hijira a Gaza ta hallaka akalla mutane 27. Sannan kuma mun shaida muku a filin wasanni cewa ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Atletico Madrid ta tuntuɓi 'yan ukun Argentina Angel Correa, Rodrigo de Paul da kuma Nahuel Molina akan ɗan wasan gaba na Manchester City Julian Alvarez. Nan muka zo ƙarshen labarin. Wassalam.